To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin Aminu J Town da kuma Ali Suwaga. Wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da Aminu J Town ya fito ya zagi Kiristoci a kwanakin baya. Lokacin da ya fito ya zagi wata arniya da ɗan ɗanta, shi kuma wani arne sai ya fito ya maida martani inda ya zagi musulmai, sannan kuma ya zagi annabin Allah. To sai dai tun daga wannan lokaci Ali Suwaga ya fito yake ganin laifin Aminu J Town. Sannan kuma sai wani faifan bidiyo wanda Aminu J Town ya fito ya saka, inda ya soki ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Amma kuma daga baya sai aka gan shi ya fito ya ce ya janye wannan kalamai. To sai dai irin waɗannan abubuwa da Aminu J Town ya yi, to lallai Ali Suwaga bai ji daɗin su ba. Inda ya fito ya fara kafe Aminu J Town, yana zagin sa, yana cin mutuncinsa. Wanda kuma a cikin wannan faifan bidiyo shi ma Aminu J Town ya fito ya tona masa asiri, inda yake nuna cewar lalle shi ya fi ƙarfin Ali Suwaga ko ta wani ɓangare. Don haka shi wannan bidiyo shine na ƙarshe, ba zai ƙara mai wani bidiyo ba. Duk irin cin mutuncin da Ali Suwaga zai masa, ya je ya masa. Dama tun kafin Ali Suwaga ya fito ya mishi irin wannan rashin mutuncin, jama'a da dama sun riga sun fito sun yi masa. Wanda kowa san cewa lalle shi Ali Suwaga asalinsa ɗan jihar Borno ne a nan ƙasar tamu Najeriya. Amma kuma daga baya sanadiyar wannan yaƙe-yaƙe da ake na 'yan Boko Haramun ya kwashe inasa inasa kuma ya fita ƙasashen waje, wanda kuma har yanzu bai dawo ba. Amma kuma daga baya ne aka gan shi ya ɓulla a kafafen sada zumunta, inda yake fitowa ya zagi shugaban ƙasa, ya zagi 'yan sanda, ya zagi sojoji. Duk wani mutum mai daraja a ƙasar nan ba irin mutumin da Ali Suwaga bai fito zage shi ba. Ganin cewa lalle yanzu ba yana ƙasar nan tamu Najeriya ne ba. Barantana idan an yi ra'ayin kamo shi a kamo shi, wanda ko ana so ko ba a so lalle dole a haƙuri da shi. Sai dai mutane da dama suna ganin cewa lalle Ali Suwaga har abada ba zai ƙara dawowa ƙasar nan tamu Najeriya ba. In ko ya samu kuskure ya shigo ƙasar nan tamu Najeriya, to ni na tabbatar yana shigowa a ƙarshe za a iya kama shi. Domin kana ganin ɗan Bello, wanda shi lalle ba fitowa ke zagi shugabannin ƙasar nan tamu na Najeriya ba. A'a, shi ma yakan fito ya gaya musu gaskiya ne. To amma kuna gani shi ma ɗan Najeriya ne, amma kuma mazaunin ƙasar China. Kuna ganin yana dawowarsa ƙasar nan tamu Najeriya, haka lalle jami'an DSS suka riƙe shi a filin jirgi, wanda a wannan lokaci kuma suka zo su tafi da shi domin a kulle shi, tunda an ce lalle ya fito ya ɓatanci ga manyan ƙasar nan. To amma kuma a wannan lokaci sai ya kira su Abba Hikima Fagge, inda take yanke suka kawo mishi agaji, wanda dai aka dinga sa isa da su da hukumar DSS, wanda dai a ƙarshe lallai su Abba Hikima Fagge suka fi ƙarfin hukumomin DSS, wanda kuma dole suna ji suna gani suka ƙyale wannan bawan Allah ya tafiyarsa, domin shi dama duk abin da zai kawo lalle abubuwa ne na hujja, ba kuma abubuwa ne na cin mutuncin wani ba. To amma kun san yadda ƙasar nan tamu take Najeriya, in dai zaka fito ka faɗi gaskiya, a ƙarshe sai ga kaya baƙin jini, wanda kuma lalle an tabbatar da cewa gaskiya ce kake faɗa. Kuma ɗan Bello ba su ɗaya ba su biyu ba ya sha faɗan abubuwa akan manyan ƙasar nan, wanda kuma a ƙarshe idan aka je aka yi bincike sai a ga lalle irin abubuwan da ya fito ya faɗa gaskiya ne, babu shari a cikin su, kuma ba ƙage ne ba. To amma kuma saboda tsabar son zuciya, duk da haka kuma a wannan lokaci aka yi yunkurin za a kama shi. Shi kanshi yanzu Ali Suwaga lalle irin abubuwan nan da yake fito yana faɗa, inda ce yanzu yana nan ƙasar tamu na Najeriya, tuni na san da tuni jami'an hukumar DSS lalle sun kama shi, kuma sai an hukunta shi daidai da abin da yake faɗa, tunda an san cewa irin wayannan abubuwan da yake faɗa ƙage ne, ƙarya ne, kuma lalle abubuwan ba su faru ba. Amma kuma sai ya fito ya dinga zagin shugabanninmu, yana cin mutuncin su, kuma kamar irin su Aminu J Town ƴan gwagwarmaya, su ma ya fito ya kafe su, ya dinga zagin su, yana wulaƙanta su. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kai Ali, Ali, Ali kake kowaye kutumar ubanka. Na kana ta mun bidiyo, ni dai ba zan iya kafe ka ba, saboda wallahi yadda na ga account ɗinka ya mutu a TikTok, in kai bidiyo mutum 3,000 4,000 suna kallo, so kake in ƙara promoting ɗinka. Alkur'an ba zan kafe ka ba. Kana ta wani bidiyo kai ya banza, kana cewa ɗan gwagwar a gidan uwarka. Na ce maka ni ɗan gwagwarmaya ne? Ku dinga bambance ɗan iskan gari daban, ɗan gwagwarmaya daban. Ni ba ɗan gwagwarmaya ba ne, ni ba abin da ya ɗan da wata gwagwarmaya. Abin da ya mun daɗi shi nake fitowa in yi a TikTok fa. Abu kuma in na ga gaskiya ne a raina, na ji gaskiya ne, ko akan uban waye zan fito in faɗa. Ba uban da nake shakka, ba wanda nake tsoro. Amma ka cire ni a layin yan gwagwarmaya, ni ba ɗan gwagwarmaya ba ne. Ka gane wannan, ni ba abin da ya ɗan da gwagwarmaya. Eh, ka je wajen ɗan ta'adda dan gutsun uwarka, ba gwara shi ba kai da ɓarawon mashin dai.
Ko da ke bana so mu so irin wannan layin wai ina ta wani wai kai kaza, saboda faɗa ne na yaranta. Ni na fi ƙarfin dinga irin wannan faɗan da kai ina wai kai kaza, kutuma durun uwaka. Ni sa'an ka ne? Kana can wata ƙasa kana ta ihu, kuna ta nuna mutane ku kuke son su kuke. Dan ubanka, ka dawo ƙasan bar ka zo mu sha wahalar tare mu zauna. Ka dawo ka zo. Mu fa duk iskancin da muke fa a social media nan a Najeriya muke, kuma muna yawo ba inda ba ma zuwa. Kana can ɗan durun uwa, ƙasa ta gagare ka zuwa, ka ta wasu maganganun ka na banza. Ni baka wannan bidiyon da na ma shine na ƙarshe. Kuma na rantse da Allah doka ce, idan kai kwana 3 duk sati ina so ka min bidiyo aƙalla 100. Kar ka zo kuna bidiyo wai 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 za ku ci mutuncin mu ko me. Duk abin da za ku iya faɗa a kanmu a bidiyon ku, mu ma muna iya kafa kanmu mu gaya wa kanmu. Ni kan ka ci mutunci na, ina iya kafa kaina tsine wa kaina, ba abin to ya kamata ka dinga gane dan gwagwarmaya daban, dan iskan gari daban. A zo wani wai muna bin yan siyasa, to in ban bi ubanka zan je in bi in yi luwaɗi da durin uwaka? Babanka zan je in bi? Ni da ka zo kana ga ina bin yan siyasa? Dan ubanka, ko in ban bi su ba ubanka zan bi? Shege dan durun uwa kawai. Ku kenan mutum ba zai yi ra'ayinsa ba, shi ba zai bi wanda yake so ba, ba zai yi abin da ya ga dama ba, dole sai ku abin da kuka shimfiɗa saboda ubanka ya siya mun waya. Kai, ni ba sa'an ka ba ne fa, na wuce ajin ka yanzu. Dan zo wai kana yi ina yi, ka ɗauka wai zan tanka ma ne in ta kafe durun uwaka. Ka ganni da Matawalle, to Matawalle bai fi ubanka? Duk dangin ku akwai irin Matawalle ne dan gutsun uwarka? Ba Matawalle ba ne, har Asiwajin ma ba ya ka gani da shi ba dan gutsun uwarka. Kawai an ce maka dan muna social media muna fitowa mu ce ƙasa babu tsaro, kaza yayi kaza, kaza yayi kaza, muna faɗan matsatsalin ƙasa, ga hanyar da za a bi a gyara. Shikenan ita kuma wannan maganar da muke sai ta hana mu alaka da kowa. Ci uwarka, in zaka waye ka waye, kai da kiki ne. Dan durun uwa kawai, ka zo kana kafe ni kana wani magana ne. Yadda kake tunanin zaka yi kafe ni ka ci mutunci na, ni ina iya kafa kaina ci mutuncin kaina. Kai ka san darajar kanka da haka ke wannan magana. Mu yan iskan gari ne, ni abin da ya mun nake yi. Allah, ina iya ɗauko tallan Peter Obi yanzu in sa shi a gaba, kuma ba uban da ya siyan waya ba mai hana ni. Haka kuma ina iya sa Peter Obi in ta sukan shi, in ta zagin uwarsa, ba abin da kuma wanda ya siya hana ni. Ka fita sabgata, ni ba irin wanda zaka zo kana wannan bidiyoyin ba ne in biye ma ko me, ni ba sa'an ka ba ne. Babu ta ɓangaren da ban fi ƙarfin ka ba. Hege dan durun dan hegiya kawai.